الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وكذلك نقطع بتكفير غلاة الرافضة.
Hakanan kuma muna yankewa, muna yin yanke da kafirtar da wanda suka wuce gona da iri a cikin Rafizawa.
في قولهم إن الأئمة أفضل من الأنبياء.
A cikin faɗin nan nasu cewa a yimma daga cikin Ahlul Baiti sun fi annabawa daraja. Ce to wannan faɗi nasu ya ratse, an kafirtar da su da wannan.
فأما من أنكر ما عرف بالتواتر من الأخبار.
Amma wanda ya inkarin abin da aka sani ta hanyar tawaturi na daga labarai da kuma tarihai
والسير والبلاد التي لا يرجع إلى إبطال شريعة
da kuma garuruwa wanda yin inkarinsu ba zai koma zuwa ɓata shari'a ba.
ولا يفضي إلى إنكار قاعدة من الدين.
Kuma ba zai bayar da mutum zuwa inkarin wata ƙa'ida ta addini ba.
كإنكار غزوة تبوك.
Kamar inkarin yaƙin Tabuka, mutum ya ce shi samsam ma ba a yi Tabuka ba a gurinsa. To don ya yi inkarin wannan, ai kaga wannan abin da ya shafe shi ne kurum. Saboda me? Saboda wannan yaƙi ma'arufi ne, an san an yi shi, yadda cewa ba wai gwabzawa aka yi ba, amma dai sahibu shari'ati ya je Tabuka, ya tafi da mutane, shi ne ƙarshen tafiya mal wajen yaƙin ɗaukaka addinin Allah, mutum 30,000 sahibu shari'ati ya tafi da su, ga kuma nisa nisa haka aka shanye tafiyan nan. Kai tsaye ma ya dinga gaya musu kowa itanadi yi shiri, saboda ga rana ga zafi. Wannan bayan Allah sun hidima, Allah ya saka musu da alkhairi. To dan mutum ya faɗi haka, to wannan ba za a ce kafiri ba ne.
أو مؤتة.
Ko yaƙin Mu'tata, wanda sahibin shari'ati ya sa kwamandojin nan guda uku, Sayyidina Zaidu bin Harisata, Sayyidina Abdullahi dan Rawahata, Sayyidina a wannan Ja'far Dayyar. Wannan guda ukun nan su ne kwamandojin shugabanmu a yaƙin Mu'tata, wanda kuma duk suka yi shahada. Allah ya ba da fatahi a hannun Khalid ibn al-Walidi. To mutum ya ce shi bai san an yi wannan yaƙi ba, ko a gurinsa yaƙin nan ba a yi shi ba. To
أو وجود سيدنا أبي بكر وعمر.
Ko kuma samuwa Sayyidina Abubakar ya ce shi a gurinsa a tarihi ina ganin ba a yi wani mutum mai suna Sayyidina Abubakar ba, ba a yi ma Sayyidina Umar ba. Wannan aka ga Shehu ya ce fayun kiru shay'an wa huwa awdahu min shamsi. Mutum yana inkarin abin da ya fi rana bayyana ne. Yanzu mutum ya ce bai yarda an yi Sayyidina Abubakar ba. To saboda haka kaga aka ce to shi Sayyidina Abubakar fa yin inkarin suhubar sama kafirci ne. Mutum ya inkarin Sayyidina Abubakar ba sahabin manzon Allah ba ne. To ya ci karo da nassi na ayar Qur'ani. Saniya sunaini izhuma fil gari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To sahibihi ɗin nan Allah ne ya faɗa, ice yayin da annabi ya gaya wa abokinsa. To sai mutum ya ce bai yadda da suhubar Sayyidina Abubakar ba, kaga yayi karo da wannan aya. To kafiri ne mutum. To shikenan a ballantana kuma mutum ya zo ya ce sam sam ma ba a yi Sayyidina Abubakar ba. Kaga nan ya gare ta Qur'ani, ya gare ta Qur'ani. To in mutum ya inkarin samuwar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Da kuma kashe Sayyidina Usmanu, ya ce duk ba a yi waɗannan abubuwa ba. To kaga wannan ya ɗauki babban lamari na ƙarya ya ɗora a kansa, domin abu ne wanda yake kawai ƙaryarsa a kansa za ta dakata.
أو خلافة علي.
Ko kuma halifancin nan na Sayyidina Ali, ya ce Sayyidina Ali sam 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 bai yi halifancin shugaba ba. Wannan ko ƙarya ce wannan. Shine Rabi'ul Khulafa'i. Halifan manzon Allah ne Sayyidina Ali.
مما علم بالنقل ضرورة.
Na daga abin da aka san shi daruratan tilas, akwai al'ilmu daruri. To a naƙali an san samuwar waɗannan daruratan tilas. To,
وليس في إنكاره جهد شريعة.
amma a cikin inkarin wannan ba yana inkarin shari'a ba ne.
فلا سبيل إلى تكفيره بجهد ذلك.
To babu tafarki zuwa kafirtar da mutum idan ya yi musun wancananka.
وإنكار وقوع العلم له.
Da kuma inkarin afkuwar sani da shi.
إذ ليس في ذلك أكثر من المباهتة.
Domin a cikin wancananka babu wani abu fiye da a ce kawai makaryaci ne mutumin nan, iyakarsa kenan. Wanda ya ce ba sai na Abubakar ba makaryaci ne, wanda ya ce ba sai na Umaru ba makaryaci ne, wanda ya ce ba a kashe Sayyidina Usmanu ba, ba kashe shi aka yi ba, makaryaci ne. To,
كإنكار هشام وعباد وقعة الجمل.
To kamar inkarin dai Hishamul Fuɗi da kuma Abbadu Saimari, wayannan mutanen guda biyu mugwayen mutanen nan, suka ce su a gurinsu suna inkarin me suke inkari? Waƙa'at Yaƙin Jamal, waƙa'atul Jamal, yaƙin raƙumi sunansa, wanda sai da Aisha ta fita shekara ta 36 da hijiran manzon Allah.
وقعة الجمل.
Ta fita za ta je ta yi sulhi tsakanin jama'ar Sayyidina Ali da jama'ar Muawiyah ibn Abi Sufyan. Za ta yi sulhi tsakaninsu, kuma abin ya bayu zuwa mummunan rigima da yaƙi mai girma. To an yi wannan yaƙi. To su a gurinsu da Hishamin Alfuɗi da kuma Abbadu ba wannan yaƙi kwata-kwata ba a yi shi ba.
ومحاربة علي من خالفه.
Da kuma Sayyidina Ali yadda iyaki waɗanda suka saba masa ɗin nan, yaƙin da aka yi da mutanen Mu'awiyatu, wanda duk littattafai sun rubuta su, an tabbatar da su, akwai su, an yi su.
فأما إن ضعف ذلك من أجل تهمة الناقلين.
Amma idan mutum ya raunana wancananka saboda yana tuhumar waɗanda suka cirato karatun,
ووهم المسلمين أجمعا.
ya ce baki ɗayan musulmai sun samu wahami a cikin wancananka,
فنكفره بذلك.
To sai mu kafirta shi da wancananka.
لسريانه إلى إبطال الشريعة.
Saboda bayuwar wannan zuwa inkarin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فأما من أنكر الإجماع المجرد الذي ليس طريق النقل المتواتر عن الشارع.
Amma wanda ya inkarin ijma'i wanda yake abin ciratowa, wanda yake man ankarar ijma' al-mujarrada allazi laysa dariquhu an naqalul mutawatir, wanda tafarkinsa ba naƙali ne mutawatiri ba daga shari'u.
فأكثر المتكلمين من الفقهاء والنزار في هذا الباب قالوا بتكفير كل من خالف الإجماع الصحيح.
To mafi yawan malaman tauhidi da malaman nan na fiƙihu da masu bincike a cikin wannan babi suka ce duk wanda ya yi inkarin wani ijima'i, to wannan An kafirta shi.
الإجماع الصحيح الجامع لشروط الإجماع المتفق عليه عموما.
Wanda ya haɗa, wanda ita tarar da sharaɗan ijma'i wanda aka yi ittifaki akan su baki ɗaya.
وحجتهم قوله تعالى.
Hujjarsu shine faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى.
Wanda duk ijayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shirya ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanyar da ba ta mumunai ba. Al'umma sun haɗu, shi ijma'i hujja ne, hujja ne. In ittifaqul ulama fi hukumi hadisatin ijma'ahum nusanni wa zaka hujjatun li ajli al-ismati min ad-dalalati li hadhihi al-ummati. Annabi ya ce al'umma ta ba su taɓa haɗuwa akan ɓata ba. To in malamai suka yi ijma'i akan abu, sai wani ya zo ya ce bai yadda da wannan ba, ya saba masa, sai ya ce ka kafurta, ka kafurta. Saboda me? Li ajalil ismati, saboda ita al'umma annabi ma'asumiya ce min ad-dalalati, da a ce su bace gaba ɗayansu, kowa bata ce ne akan wannan matsalar zai yiwu ba. In aka ce al'umma annabi sun haɗa kan wani abu, al'umman musulmi suka haɗu suka ga wani abu mai kyau ne, a gun Allah ma mai kyau ne, a gun Allah ma mai kyau ne.
وقوله صلى الله عليه وسلم.
Da faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
من خالف الجماعة قيد شبر فقد خلع ربقة الإسلام من عنقه.
Wanda isaɓawa aljama'atu, jama'ar musulmi, wanda isaɓawa jama'ar musulmi daidai da wato faɗin da baibayi, to annabi ya ce ya kwance igiyar musulunci daga wuyansa. Ba a san a saɓawa al'umma, ba a san raba kan al'umma. Malamai ya kamata su yi wa kansu nasiha ga waɗanda suke yin maganganu, suke kiran mutane. Duk abin da za ka faɗa ya zama ya kayi ƙoƙari ya dace da abin da zai haɗa kan al'umman manzan Allah. Abin duk da zai jawo fitina, zai jawo tashin hankali, zai jawo kace nace, zai jawo rigingimu tsakanin 'yan uwa, ka haƙura, ka haƙura da shi. Idan ka yi shi ka saba wa annabi. Shi shugabanmu haɗa mutane, al'umma ike so a haɗo su, a haɗu guri ɗaya ƙarƙashin tutar la ilaha illallah. Kana jin fa ko zaka rukunin addinin musulunci fa, kana jin da Allah ya tashi za a yi rabanta, sai da aka saka mu'allafatu qulubu, dukiya ce a ɗauko ta, ta Allah ce, ya ce a raba wa fuƙara da masaki da ma'aikata akan a ciki, sai ce wal mu'allafatu qulubuhum, waɗanda ba musulmai ba ne ana so a jawo hankalinsu su shigo addinin musulunci, su ma ba su. To ballantana addinin da ike da wannan ɗabi'in, kai kuma na cikin baka da aiki, baka da komai, sai la'antar al'umma baki ɗaya. Ka zage na waɗanda ba sa nan sun tafi zuwa ga rahama Allah, waɗanda ake tare da su su ma a dinga zantukan da za a farraƙa kawunansu. Wannan ba hanyar manzan Allah ba ce, ba hanyar shugaba ba ce. Hanyar shugaba Islam ne, salama, a samu zaman lafiya, a samu nutsuwa inda duk al'umma suke, a samu nutsuwa sosai. Ba wai kurin ka zo da waɗansu abubuwa su gigita don sun gigita ƙwaƙwalwarka, ka sa su gigita ƙwaƙwalwar al'umma, a zo a farraka al'amura, a lalata su. To ba haka shugaba yake yi ba. Duk abin da izo sai ba shari'ati haɗa kan al'umma yake. Ka duba abin da ya faru na mutumin nan da ya zo ya tsula fitsari a tsakiyar masallacin manzan Allah. Baƙi ne fa suka zo kurun a tsakiyar masallaci inda ake bauta, tsaftataccen guri, waje mai kamala, ga Kamilu zata a zaune. Mutumin nan ya tuba wandonsa ya dinga fitsari a tsakiyar gurin.
Mutane suka rasa wai me ma za a yi wa wannan ne, tashi za a yi a rufe shi da duka ko me za a yi masa. Wasu sun fara masa magana, Kamilu za ta ce ku dakata, kar wanda yi man magana, kyalle shi ya gama fitsarinsa. Ya gama fitsarinsa tsaf, daura wandonsa. Shugaba ya ce a je a ɗauko guga guda a zo a zuba a gurin nan. Aka ɗauko gugan ruwa aka zuba a kan fitsarin. Shi kenan sai ya kira shi, ya ce nan gurin ba a fitsari a nan. Abin da ake yi sallah ake yi da bautar Allah a nan gurin. In za ka yi akwai gurin da ake zuwa a yi. To shi kenan kaga annabi ya taru kansa nan gurin. To shine ya yi addu'a ya ce ya Ubangiji ka yi mun gafara, ka yi wa manzan Allah gafara, sauran mutanen nan gaba ɗayan suka tsine musu albarka. Sai kuma kiransa sai ya ce hajjartal wasi'a.
الله.
Bawan Allah ba haka ake ba kuma. Dan sun ɓata ma ɗin karka afka musu, dan sun ma faɗa. Yace to ai kai kaɗai ne ka laɗafa mu, su tashin hankali suka neme ni da shi. To shine sai ya ce a'a ba a yin haka, wannan abin da ka yi bai daidai ba shi ma. To kaga ashe akwai lamirin da annabi yake so ya zauna a zuciyarmu, akwai ma'anar da shugaba yake so mu al'umman musulmi, da wanda i zauta, da wanda ake zaune da shi lafiya, da wanda kwata-kwata ma yaƙi yake da abun, a san hanyoyin da za a bi a zo a zauna lafiya. Wannan shine hanyar shugabanmu. Amma rura wuta da raba kan musulmi, wannan ba ɗabi'an manzan Allah ba ce, ba sunnan manzan Allah ba ce. Yawwa, mutum ya hau mumbari ya dinga maganganun da ya san suna yakushin zuciyar waɗansu al'umma, wannan ya saba wa shugaba, ya saba wa shugaba. Duk abin da ya faru akwai usulubin da za a yi amfani da shi a kawo amfani, a kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Yawwa, ba saɓanin yadda waɗansu suke yi su faɗi abin da ransu yake so don warakar zuciyarsu. Shi ko musulunci ba a gina shi don haka ba. Shi musulunci don a tsadu da Allah, don zuciya ta tsaya a kan tafarkin gaskiya a dukkan kaiwa da komowa. Don haka shugaba ya zo da addinin musulunci, Allah ya aiko shi da wannan littafi mai girma. Saboda haka shine sai aka faɗi haka. To
وحكوا الإجماع على تكفير من خالف الإجماع.
Suka hakaito ijma'i a bisa kafirta wanda isaba ijma'i. Suka ce shi wanda isaba da ijma'i, malamai sun yi ijma'i ma akan cewa ma kafiri ne shi.
وذهب آخرون إلى الوقوف عن القطع بتكفير من خالف الإجماع الذي يختص بنقله العلماء.
Sannan waɗansu sai suka tafi zuwa yin tawakkufi ga barin yankewa da kafirtar da wanda ya saba ijma'i, wanda ike ɓanta da cewa malamai ne suka san yadda wannan abin yake. Shi ma'anar ijma'i shine abin da aka duba a cikin Alkur'ani ba a ga wani nassi sarihi wanda yi magana akan wannan abin ba. Aka duba cikin sunna ta annabi ba a ga wani nassi sarihi ba, wani sabon al'amari ne ya zo. To malamai na wannan lokaci sai su haɗu sai a yi magana akan cewa to yaya wannan abin yake. To wannan abin an haɗu akan cewa yanzu ga matsaya kyakkyawa da aka samu. Duk a tattauna da malamai, kowa i kawo abin nan ɗinsa, a sami ittifaki akan wannan hadisar, to wannan ake kira ijma'i. Kar wani kuma ya zo ya ce to ni ba zan yarda da wannan ijma'in ba. To wannan shine ake magana a kansa. Amma a su sanda su malaman suke yin maganar, suke tattaunawa, za a samu wani ya ce ni na yarda, wani ya ce ni ina ganin kaza. Wannan saɓanin su malaman ne wannan. Amma mutum an gama tantance komai, ka zo kai ka saba daga kan wannan, to shine bai yi ba. To.
وذهب آخرون إلى التوقف في تكفير من خالف الإجماع الكائن عن نظر.
Sannan waɗansu kuma suka tafi zuwa Tsayawa kar a ce kar a saki kafirci akan wanda isaba da ijma'i wanda yake kasancewa shi ta hanyar bincike ne, akwai zurfi akan abun, ba wai kai tsaye ne zaka gano wannan abun ka ce kaza kaza ba.
كتكفير النزام.
Kaman kafirtar da Nazzam, wani babban malami na Mu'tazilawa.
بإنكاره الإجماع.
Ta hanyar inkarinsa da ijma'i.
لأنه بقوله هذا مخالف إجماع السلف على احتجاجهم به خارق للإجماع.
Domin To kaga faɗinsa haka, ai kaga ya saba abin da su magabata suke ijma'i a kansa, cewa in an haɗu to shikenan an sami isma, babu kuma wani abin nan. Shi yana ta inkarin wai cewa ijma'i, to ta yaya ma ijma'i zai yiwu, in ji shi Nazzam. Me yasa? Kaman a cikin tun daga ma farko sahabban annabi ya ce yanzu idan an ce ijma'i a ce an haɗu, to a haɗu wannan mu fa ba mu kaɗai ne mutane waɗanda muke bin addini ba, aljanu suna bin addini, an je an same su an tambaye su akan wannan matsalar, kun yarda ko ba ku yarda ba? To kaga wannan ya fita daga wani nazari na al'umma gabaki ɗaya. To.
قال القاضي أبو بكر.
Alƙali Abubakarin Albaƙillani ya faɗa.
القول عندي.
Ni dai maganar gaskiya a guri na.
أن الكفر بالله هو الجهل بوجوده.
Cewa abin da ake kira kafirci a duniya shine wato jahiltar samuwar Allah. Mutum san ma bai san akwai mahalicci ba, wannan kafiri ne mutlaqan, baya sallah, baya komai na bauta, to ya jahilci Ubangiji, to wannan kafirci kenan.
والإيمان بالله هو العلم بوجوده.
Abin da ake kira imani da Allah shine mutum ya san akwai Allah.
وأنه لا يكفر أحد بقول ولا رأي.
Ba a kafirta kowa ta hanyar wani faɗi da i ko wani ra'ayi da yake tafiya a kansa.
إلا أن يكون هو الجهل بالله.
Sai dai idan jahilta Allah ne, yana kore samuwar Allah, wannan kafiri ne mutlaka.
فإن عصى بقول أو فعل نص الله ورسوله أو أجمع المسلمون أنه لا يوجد إلا من كافر.
In kuma isaɓo ta hanyar magana ko ta aiki wanda Ubangiji da ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama ko kuma wato musulmai suka yi ijima'i cewa wannan aikin ko wannan maganar ba a samunta sai dai kafiri ne yake yin ta.
أو يقوم دليل على ذلك.
Ko kuma wani dalili tsaya kan wannan.
فقد كفر ليس لأجل قوله أو فعله.
Yawwa, to ya kafirta amma ba dan faɗin nasa ko aikin nasa ba.
لكن لما يقارنه من الكفر.
Saboda abin da cuɗanya shi da shi na daga kafirci.
فالكفر بالله لا يكون إلا بأحد ثلاثة أمور.
Kafircewa Allah ɗayan abu uku ne yake sawa kafircewa Allah.
أحدها الجهل بالله تعالى.
Na farko mutum ya jahilci Ubangiji.
والثاني أن يأتي فعلا أو يقول قولا يخبر الله ورسوله أو يجمع المسلمون أن ذلك لا يكون إلا من كافر.
To kaga shi na farkon nan aljahalu billahi ta'ala, akwai abubuwa da suke naɗi-naɗi da yawa ƙarƙashinsa, abubuwa da suke mutum yana gashi dai ya ce yana sallah, ina kalmar shahada, yana menene, to amma itiƙadin zuciyarsa i bayar da shi zuwa kan wani abu da ike nuna ya jahilci Ubangiji, to fa ina kan boda ne, daf ike da ya kafirce ba, daf ike da ya kafirce. Yasa ka ji ana magana cewa arriya'u huwa shirkul asgaru. Riya, ka yi abu don wani kurin ya gani ya ce wani ya iya kaza, to wallahi wannan shirka ce Ƙaramar shirka ce wannan. Kaga dai mutum kawai ya yi ko don zuciyarsa ta ji daɗi ya yi bajinta, to amma a wannan ma shi aka yayi shirka da Allah. Shirka ce a shirkul asgar. Dogaro da wani kurin shi ma shirka ne. Abubuwa dai ga sunan da yawa da yawa a ciki, cewa mutum ya san Ubangiji tabaraka wa ta'ala da abin da ya cancanta a siffanta shi da shi, ya samu itikadi kan wannan, to wannan ya samu kuɓuta kenan. To sannan na biyu, an ya ce fi'ila, mutum ya zo da wani aiki, au ya kula ƙaulan, ko ya faɗi wani faɗi da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da labari, manzan sama ya ba da labari, musulmai suka yi ijima'i cewa wannan abin in an ga an yi shi kafiri ne yake yin.
كالسجود للصنم.
Kamar sujada ga gunki, ba wani tawili da za ka yi wa mutane, ka je gaban gunki ka yi sujada ka ce kuma ba kafiri ba ne mutum, wannan ya kafirta. Saboda kafirci shi sujada ga gunki, Allah ya ce aikin kafirai ne, manzan Allah ya faɗa aikin kufaru ne, musulmai sun ijima'i akan wanda iwa gunki sujada kafiri ne.
والمشي إلى الكنائس بالتزام الزنار مع أصحابها في أعيادهم.
Mutum ya je coci ya shiga ya ɗaura bel ɗin da suke ɗaɗɗaurawa, ɗamaran nan da suke yi, ko kuma in ba ɗamara suke ba akwai irin kayansu na garinku da suke sawa in za su je, kai ma kai irin wannan shigar, kuma a cikin tarurrukansu a dinga ganinka, mutum ya kafurta, ya fita daga addinin manzon Allah.
أو يكون ذلك القول أو الفعل لا يمكن معه العلم بالله.
Ko kuma ya faɗi abin da ya faɗi wani abu ko ya aikata wani abu wanda shi ba dama a ce wanda isan Allah ya faɗi haka, wanda i samu zauƙi na sanin Ubangiji zai wuya a ce ya aikata haka, shi kuma sai a ga yana aikata haka.
فهذان الدربان وإن لم يكونا جهلا بالله فهما علم أن فاعلهما كافر منسلخ من الإيمان.
To kaga waɗannan dangogi guda biyu, ko da ba su kasance suna nuna jahiltan mutum da Ubangiji ba, to suna alamta cewa wanda yake aikata su kafiri ne, ya fita daga imani.
فأما من نفى صفة من صفات الله تعالى الذاتية.
Amma wanda ya kore wata siffa daga siffofin Ubangiji na zati,
أو جحدها مستبصرا في ذلك.
ko kuma ya yi musunta alhalin yana da sani sosai a cikin wannan ilimin nan, ina magana kamar da mu'tazilawa ne.
كقوله
Kamar faɗinsa da yake cewa
ليس بعالم.
ai Ubangiji ba masani ba ne. Su a gurin su a gurinsu a gurin su, wato su mu'tazilawa, duk waɗannan siffofi da ka gani yanzu ka ɗauki ƙawa'idi, za ka ga duk waɗannan siffofi akwai siffa ta farko da aka ce wa hazihi hiyan nafsiyatu, to ba ita ce alwujudu ba, samuwar Ubangiji.
ولا قادر ولا مريد ولا متكلم.
To sannan akwai ma'ani, akwai ma'anawiya. To su bala'in dama rigimar da take afkuwa a nan tsakanin ash'arawa da su waɗannan mu'tazilawa su ne akan waɗannan abubuwa. To yanzu ya za ku ce shi Ubangiji ai ƙwaya ɗaya ne kuma ba wani abu a tare da shi? To kun ce da ilimi, siffar ilimi wajibatun lillahi ta'ala, wajiba ce ga Allah. Wa kaunuhu aliman, kuma kasancewa Allah masani ne shi ma wajibi ne ga Allah. Yace kun haɗa kayayyaki a kan Allah, an samu alloli da yawa kenan. Shi dai kawai Allah yana da ilimi, amma ka ce kuma shi masani ne, kai kafiri ne kai a gurinsu. Sai ka rasa to wai me suke so su ce ne a cikin wannan abu. Yana da ilimi, ya siffanta da ilimi, ya siffanta da ƙudura da kaza abin nan da irada, su waɗannan ɗin da sun yarda akwai su. Amma ka zo ka ce shi kuma Allah masani ne, mai iko ne, mai nufi ne, suka ce ba ƙaramin kafiri ba ne kai in ka faɗa haka. Sai ka ga ai duk abu ɗaya ne to ko? Zai yiwu a ce wanda ike da ilimi ba malami ba ne? Ba masani ba ne? Zai yiwu a ce wanda ike da rayuwa ba rayayye ba ne? To su a gunsu ba za ka yi haka ba. A daular su ma an ka faɗa ka yi sa yanka mutum yanzu yanzu nan. To haka ne. To.
وشبه ذلك من صفات الكمال الواجبة له تعالى.
Da makamantan wannan na daga siffofin kamala daga Ubangiji maɗaukakin sarki wanda suke wajibabbu a gare shi.
فقد نص أئمتنا على الإجماع على كفر من نفى عنه تعالى الوصف بها وأعراه عنها.
To haƙiƙa shugabanninmu sun nassanta ijma'i a bisa kafirtar duk wanda ya kore wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala siffantuwa da waɗannan siffofin ya tsaraita shi gabarinsu.
وعلى هذا همل قول سحنون.
A bisa wannan ne aka ɗauki faɗin nan na Suhununu.
من قال ليس لله كلام فهو كافر.
Wanda ice Allah ba shi da magana, ba shi da zance, to kafiri ne.
وهو لا يكفر المتأولين كما قدمنا.
Kuma gashi an sani yana daga hanyarsa baya kafirta masu tawili kamar yadda muka gabatar.
فأما من جهل صفة من هذه الصفات
Amma wanda ijahilci wata siffa daga waɗannan siffofi,
فاختلف العلماء وها هنا.
to malamai sun yi saɓani a cananka.
فكفره بعضهم.
Waɗansu suka ce ai kafiri ne wanda yi haka.
وحكي ذلك عن أبي جعفر الطبري وغيره.
An hakaito haka daga Abu Ja'farin a Ɗabari da waninsa.
وقال به أبو الحسن الأشعري مرة.
Abul Hassan al-Ash'ari shi ma ya faɗi haka wani lokaci.
وذهبت طائفة
Wasu jama'a sai suka tafi
إلى أن هذا لا يخرجه عن اسم الإيمان.
ai ba zai fitar wannan ɗin ba zai fitar da mutum daga sunan imani ba.
وإليه رجع الأشعري.
Zuwa wannan magana ne shugabanmu al-Ash'ari ya koma.
قال: لأنه لم يعتقد ذلك اعتقادا يقطع بصوابه ويراه دينا وشرعا.
Ya ce, domin bai ƙudurce wannan itikadi da zai yanke da cewa wannan magana daidai ba ce, kuma ya ga cewa addini ne kuma shari'a ne, saboda haka ba za a ce kafiri ba ne don ya faɗi haka.
وإنما يكفر من اعتقد أن مقاله حق.
Haƙiƙa cewa wanda yake kafirta shine wanda yake ganin cewa abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne.
واحتج هؤلاء بحديث السوداء.
Waɗancanan ka suka kafa hujja da hadisin as-sauda'u bai wannan wacce aka zo da ita gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم إنما طلب منها التوحيد لا غير.
To shine aka ce to ai ka san shi a ilimi suna ya tara fa. Wani abun kawai da mutum ya kalla in ba gun malamai ije ba kwaba zai ta yi. Kaga ya ce hatta su masu sharhin Ashafa suka ce wannan hadisi kaga da shi ne waɗansu suke ta ƙara ƙarfafa cewar wato Ubangiji Allah yana sama, Allah yana sama. To aka ce to kaji abin da alƙali Iyad ya faɗa. Yace ai nan gurin kawai da aka zo shugabanmu akwai matakin da ike nema a gurin. Musulma ce ne ko ba musulma ba ce, kawai abin da yake nema kenan. Ba wai magana wani zuzzurfan magana ake so a yi da ita. Mutum ne ya yi wa matarsa zihari. To kuma mutum ya yi wa masu a can mutum ya ce tun da kika ɓata mun in na kusance ki kamar na kusanci babata ne. To su a gurinsu wannan kaga saki ne, zihari ne. To saboda haka sai Allah ya ce to duk wanda yi wannan zihari kuma yake so ya da matarsa, To ga sharaɗai nan, wallazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim summa ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin mu'minatin. Duk wanda i wannan sai ya samu baiwa, bawa ko baiwa mumini ya yanta shi. To wani ya yi wa matarsa wannan ziharin, gaba ya ce to sai ka yanta baiwa. To shine ije ɗauko wannan a sauda'u bakan nan matan nan kuyanga, sai zo da ita gurin annabi. To mumuna ce, musulma ce wannan? Ya ce ai Allah ya ce sai musulma mumuna ita za a yanta. To sai ya ce to, ya ce ka tambaye ta ya Rasulallah dan a tabbatar in musulma ce mumuna ce in yanta ta. Sai kamilu zati shugaba sai ya ce da ita aina Allah, ki a ina Allah yake? Malam kaji wani shafi malam. Yaushe aka taɓa jin shugaba ya taɓa wa wani ɗan adam wannan tambayar? Ilimin da yake zatin annabi fa ba zai gani ba. Shi kansa mashadin wannan tambayar ya ishi mutane aiki. Yaushe i taɓa yi wa wani ɗan adam wannan tambayar? Amma kurin da aka kawo Sauda'u sai ya ce da ita ainihin lahu, ki a ina Allah yake? Sauda'u kurin sai ta ɗaga hannunta ta nuna sama. Ta nuna ma'ana tunda ta nuna sama me take nufi? Tana nufin Allah yana sama. Sai Kamilu Zati ya ce da ita, ya ce da wannan mutum, je ka ‘yanta ta, mumuna ce. Magana ta ƙare. Wane mutum? To shi kenan a nan gurin su masana suka ce to abin da shugaba yake so i tambayi matan nan a daidai wannan lokacin, abin da mas'alar da ake so a sani, wato kawai cewa ta yadda akwai Allah. Kawai abin da shugaba yake so i tabbatar mata, akwai Allah. Eh, tabbas ta yadda akwai Allah, amma fa gashi yanzu ta nuna sama ta ce a can yake. To shi kuma la yakatasu bil makan, ta ce Allah yana gu kaza, shi guri ba bawa ba ne. Gurin duk da aka ce nan ya ɗauki Ubangiji, a yafi Allah ƙarfi kenan. Ko za ka zauna akan kujerar da tabbas an tabbatar ka fi ƙarfinta, kujerar nan ka zauna kuma ka zauna lafiya, ai faɗuwa za ka yi. In dai ƙafafuwanta ba su fi ƙarfin zatinka ba, to ba zai zauna ba, zai yiwu ba. To shi ko ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadi, duk bayina na fi ƙarfinsu. Sama ce za ta iya ɗauka na ko ƙasa ko sha'anin Ubangiji, laysa yural quddus bil ayn, innama bi ainil ama wa damsi wa sahaqi wal mahaqi. Haka shehu ya faɗa. Wa aina suwal quddus, aina suwa'ihi da il aina wa kun ilma min zalikal us. To yanzu wannan magana da Kamil Zati ya ce da ita ainan lahu, malam billahi lazi mutane nan gurin sai sun yi a sannu sannu. Wajen wani dakali ne mai santsi, ƙwayar zarra in ta hau zamuwa za ta yi ƙasa. Abin yana da faɗi malam. Haka ya ce da ita ainan lahu, ina Allah yake? To shi ne malam. To suka ce ai kawai a nan gurin iya inda za ka tsaya malam, gaskiya abin da za a tsaya a nan gurin kawai annabi yana nufin ina neman mujarradin tauhidi ne a gurinta, ta yadda akwai Allah ko bata yadda ba. Shine abin da kurin ake nema. Baya ga nan ai akwai abubuwa da suke a irin waɗannan, saboda shi halifan Allah ne, shi shugabanmu. Yanzu Ubangiji ko a cikin Ƙur'ani ba yana faɗar abubuwan da kai ma ka san dai akwai abin da ake nufi, akwai kuma muradin da ake so ka sani, ba abin da zuciyarka za ta halarto ma da shi ba. Ka gani? Saboda haka ire-iren waɗannan nasoshi suna nan damfam a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Ubangiji ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su alƙali suka ce ana neman mujarradin tauhidi ne a gurin ita wannan mata, ba kamar yadda wasu ke faɗa to ai gashi nan ya ce ai ta nuna sama.
To kuma Ubangiji ya ce to ni ne Ubangiji a sama, ni ne Ubangiji a ƙasa. Ko? Ilahun fis sama'i wa ilahun fil ard. To, wa huwa Allahu da yake cewa fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. To tunda ga ayar Qur'ani kuma ta ce shine ilahu a cikin sammai, to kuma ya ce shine ilahu a cikin ƙasai kuma. Saboda haka abubuwa fa akan sha'anin Ubangiji suna da zurfi ƙwarai, sai an je gurin masana ilimin abun, su ne idan suka karantar da kai, su ma za a je gurin da ba da baki za su karanta ma ba, sai dai kawai daga can fadar Allah a haska maka wannan hasken, shi kenan. Kai ma duk juyin duniya ba zai faɗi ba, ba zai faɗi ba. Wa mahama ta haddasna li sukurin fa inda na ulumu ta'alat an tuqayyada fi darsi. Yace akwai iliman da a gurin mu billahi lazi in dai aka zo ana zancen Allah to sun fi ƙarfin alƙalami ya iya rubuta su, sun fi ƙarfin ma takarda ta rubuta, sun fi ƙarfin baki ma ya iya faɗa su. To haka ne. To saboda girman masarautarsa da girman sha'aninsa da girman ƙasaitarsa. To haka ne. To,
وبحديث القائل
da kuma hadisin mutumin nan da yake cewa
لئن قدر الله علي
idan Ubangiji ya sami iko a kaina.
وفي رواية
A cikin wata ruwaya a cikinsa
فيه لعلي أضل الله
ko cewa dai na samu dama in ɓacewa Ubangiji. Shi wannan mutum da muka faɗi maganarsa kwanaki, da ya san ya tafka abubuwa iri-iri, shi ne ce da ‘ya'yansa da kun gana mutu, ku ƙone ni gaba ɗaya, ku toka in na zama toka ranar hunturin sanyi da ake iska matsananciya, ku hau can tsoro ruwa saman dutse, ku saki wannan iska ta kwashe wannan ƙurar tawa gaba ɗaya. Ce la'alli azillullah, ta yiwu in ne haka na ɓacewa Ubangiji, ba zai ganni ba, duk ko ina zai duba ba zai ganni ba, na zama ƙura. Kaji fa.
الله
Allahu akbar.
الله
To kaga wannan, kaga ai ya jahilci Ubangiji wannan. Amma kuma sanda aka sheƙe shi ɗin sai gashi a gaban Allah.
الله
Yaya? Ce to ba wata magana kuma da zan yi. Me yasa ka ce a ƙona ka? Yace abin da yasa duk na yi ma sabo ne, duk abin da ka ce a yi ni ba na yi. To kuma ina tsoron haɗuwa da kai. Shi kenan kalmar da ta cece shi. Ina tsoron saduwa da kai. Muka haɗu na san zan ji daɗi ba. Da haka na ce a ƙone ni a sheƙe ni, duk inda za ka duba ma ba za ka ganni ba. Ya ce Allah ya ce to na yafe maka.
الله أكبر.
Na yafe maka. Inda ka ji tsoro na. To cewa la'alli adillallah, kaga wannan ba sanin Allah a ciki. Eh, ba sanin Allah a ciki. To.
ثم قال فغفر الله له.
Sannan sai ya ce sai Allah ya gafarta masa.
قالوا ولو بوهس أكثر الناس عن الصفات وكوشفوا عنها.
Suka ce Da za ya ce kai da fa za ma a zo tukunna a bincike mutane, mafi yawan mutanen duniya kaf, kowa a yi mai sikirinin irin yadda gwamnati take yi ta tantance ma'aikatan gaskiya da ma'aikatan da ba na gaskiya ba. Sikirinin kenan. To da za a zo a yi sikirinin a kan sanin waɗannan siffofi na Ubangiji da itikadin zuciya da sanin Allah da wannan ɗin, aka yaye zukatan bayi da yawa.
لما وجد من يعلمها إلا الأقل.
Yace billahi lazi waɗanda suka san su ba ɗan kaɗan ne a cikin al'umma.
Malam, ‘yan kaɗan ne. Ai wani yadda yake ɗauka mu'amalarsa da Allah kamar mu'amalarsa ne da wani abokinsa kuro. Shi a zatansa yadda Ubangiji yake. Kowa da irin yanayin yadda yake iddila'i kan lamarin nan. To shi sa ake so ka haɗu da ahlul haƙƙi, ma'abota gaskiya, wanda zikiri ya ratsa su, wanda suka ɗauki ƙanshin la ilaha illallah. To ka je gurinsu, in Allah yadda za ka fita daga maguzanci. Amma a haƙiƙa kan sha'anin sanin waɗannan haƙiƙoƙi, yanzu misali sanin cewa Ubangiji shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai warkarwa, shine mai sa ciwo. Mafi yawa jumlatan mafi yawan al'umma a halin faɗa ne kurin mutum yana cikin inuwa ya dinga ba mai bayarwa sai Allah. Amma akwai mashadin da an zo sai ya gane ashe bai san Allah ne mai bayarwa ba. Da an zo sai ya gane ashe shi samsam ma bai san akwai Allah ba. Amma a san da wannan guguwa bata taso ba, zai ta bayani cewa akwai Allah, kuma ka dogara da Allah, kar ka dogara da wani. Sai Ubangiji ya cillo masa dan wani abu, zai iya manta da Ubangiji kurum. Shi yanzu akwai wani fa in ba shi ba, bayan wani bukatan nan babu mafita kuma. Mafi yawan al'umma kusan haka muke yau gaba ki ɗaya. To saboda haka shine nan aka faɗa. Amma dai mujarradin tauhidi dai mun san akwai Allah dai. Amma haƙiƙan mu'amala da Ubangiji ta kan sanin waɗannan siffofi da ƙudurin zuciya cewa mai bayarwa Allah ne kawai. Shine kamar yadda aka faɗa na wannan bawan Allah, yana ta yawan salati, yana ta yawan Allah, yana masa basaɗi, yana mafatahi a zuciyarsa, har ya kai wata gaba ya ce yanzu na yadda ba mai yi sai Allah, ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa. Shine tambayar da aka yi wa Shehu Ibrahim, me ka ɓoye a ƙarƙashin ƙasa ne kake da wannan buwaya, kake da wannan abu mai ban mamaki? Yace eh ƙwarai akwai abin da yace, amma ba ni ne wa kaina ba, Allah ne imin haka.
الله
Yace Allah ya fahimtar da ni, ya sanar da ni iyanan a zuciyata na tabbatar ba mai bayarwa ba mai hanawa sai Allah,
الله
ba mai ɗagawa ba mai saukewa sai Allah. Yace wannan abubuwan da na faɗa hakikatan rayuwata akan haka take. To kaga fa malam, ai ba ƙaramin abu ba ne malam. To shine wancan bawan Allah ya faɗa haka, yace na yadda Ubangiji ne kadai mai yin komai, da haka kowa ya je ya huta. Ɗan adam na rabu da ɗan adam, ba zan roƙi ko ɗan adam komai ba. To ka san kuma sai ya jarraba ka, sai ka shiga ɗakin exam kuma jarrabawa. Yanzu nan ka faɗa abu, to sai a ce to shigo nan a jarraba ka a gani. Shikenan. Shi ne suna tafiya da 'yan uwansa kurin sai a daji, yana tafi a baya a baya, kurin sai izurma cikin rijiya. Ya tafi ya faɗa cikin rijiyar nan. 'Yan uwansa su kuma sun yi gaba. Zai yi wannan ƙara sai ya tuna da wancan ƙa'ida. Tun da ka shigo da ni nan to ka fitar da ni. Ka fitar da ni. Ma shikenan ya zamansa a ciki. Yadda ka shigo da ni shikenan sai in ka fitar da ni kuma.
إنا لله.
Haji fa. Shi ne ya ji waɗansu mutane kuma sun taho a hanya. Sun zo za su wuce suka ga rijiyar nan. Ka ga wata rijiya akan hanya, yanzu wannan wani ya zo ya faɗawa zai yi. To kaga da yana cikin na ai kaga sai ya magana, to ni ma faɗawan ne ku fito da ni. Sai shiru. Suka ce to gaskiya a cikin rijiyar nan kar wani ya zo ya faɗa. Ce to ni dai na yadda yadda ka shigo da ni nan to sai dai kai ka fitar da ni.
إنا لله.
Ya shiru. Yana jin suna saran itace kaf kaf, za a itatuwan da za a yi ta zubowa a ciki a zo a cike rijiyar nan. Ya shiru. Ya ji sun kamo gunguman itace. Suka ce to a jajjefa waɗannan, an jajjefa ya taro ƙasa kuma a zuba a saboda kan wani ya faɗa ciki. Ya shiru. Ya Suka ɗauko dutsen wannan gunguman itacen suka zuro shi ciki. Kan ya zo kansa sai igwafa ito kare da nan, ito kare da nan, tsaya nan. Duk abin da suka zubo sai ya dinga tsayawa akan wannan ɗin. Suka yi duhu ya haka baya ganin komai. Yace to in da ban yadda kai zaka fito da ni ba yanzu, to na zo mukamin kai ne zaka fitar da ni. In kuma ka kaddara nan mutuwa ta take shikenan. Sai ya an ce miƙo hannunka.
الله
Kan ya miƙa hannun nasa sai ya gan shi a gefen rijiyar kuma.
الله أكبر.
Ta ina ya fito? Ba ya sani ba. Allah kenan, sarkin iko. Ga kuma nassin Sayyidina Ibrahim alayhi salam da Allah ya ce ka yanka ɗanka, yanka Isma'ila. Ka ce in nuna ma kai fito yil mauta, ce in nuna maka yadda nake raye matacce, to kai ma ga rayayye nan a gurin ka, yanka shi in gani. In ka ci wannan jarrabawa zan nuna ma yadda nake raye matacce ni ma. Yace na ga mafarki an ce in yanka ka. Yace yanka ni ba komai. Suka je a ɗaure masa, zuciyarsa tana bugawa, amma saboda itikadinsa da sadar da umarnin Allah ya ɗau wuƙar ya ɗora akan makoshin Isma'ila, ya danna wuƙan nan ya kau da kansa ina yankawa, ya tabbatar ya yanka Isma'ila. Sai aka ce ka juya mana ka gani. Yana juyawa kurin sai ya ga rago, yanka babban rago, kuma ga Isma'ila a can gurin. To ƙarshen maganar Annabi Ibrahimu shine ta ya aka cire Isma'ila, ta ya aka sa rago. Ka gani? To aikin Allah kenan. To in aka ce Allah fa shi kenan magana ta ƙare. To shi yasa to nan shi wannan magana take da faɗin da ta mamaye kowa da kowa. Shi da za a yi sikirinin ɗin bayi, malam dabarunsu ne kurin a gabansu. Amma abin da ake cewa sirrin zati to sai ‘yan kaɗan. Sai ‘yan kaɗan. Shi ne an ce Maulan Musho radiyallahu anhu yadda ya fito daga jirgi, ana har an mutu ma a gurin saboda turereniyar ganinsa. Sai ce amma ainihin waɗanda suka san ina muka dosa. Sai in an dafa abinci a kwano ba su iya cinyewa ba don ƙanƙantar su. Ba su da yawa. Sai dai gashi nan dai taro ana da tafiya. To abin yana da zurfin gaske wallahi. Yana da zurfi sosai. Yasa mutum dai ya shagalta da kansa kurum. Ba wanda ice da kai kai hisabi akan kowa. Kai ma hisabin bai wuce kanka ba. Ko? Hisabi bai wuce kanka ba. Saboda kai ma da za a yi ma sikirinin zero ne. Ba komai. Bisa ainihin ƙwayar sirrin jauharin da shugaban nan izo da shi na sanin Allah nan. Saboda haka sai mutum ya shagalta da kansa, ya ta tawajjuhi zuwa ga Allah, ya ta yi, in Allah ya dubi wannan sai ya kai ka zuwa inda ake buƙata. Allah ya biya bukatun, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ƙara mana son shugaba, Allah ya ƙara mana imani, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana fatahi, Allah ya mana fatahi, Allah ya taimaka mana, Allah ya jaddada wa shi rahama, Allah ya jaddada wa shi rahama. Dukkanin bukatunmu nan kowa da bukatarsa Allah ya biya masa. Allah ka ba mu yaƙini, Allah ka ba mu yadda da Allah, Allah ka ba zuciyar mu haske, albarkacin shugaba alaihi salatu wassalam. Fatiha da salatul fati.